الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna maraba da manya-manyan baƙi, limamai da kuma ladanai da sauran mutane suka halarci wannan wuri mai albarka a wannan rana ta Asabar, 5 ga watan Rajab, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 2, shekara ta 2020 miladiya. Kamar yadda aka yi bayani, za a yi abin da ya shafi semina aka abin da ya shafi lokutan sallah da kuma ganin wata. A lokacin ba zai ba da a faɗi abubuwa gaba ɗaya ba, za a ɗan takaita akan abin da ake kira anasir, yadda ake gane lokutan sallah da kuma wanda yake so ya nemi wata, hanyoyin da zai bi ta yadda zai gane wata a lokacin da zai nemi wata ɗin. Kamar yadda shi lokacin sallah shine rukuni na biyu da cikin rukunin addinin Musulunci, za mu fara da shi a taƙaice. Daga nan sai mu yi maganan ganin wata, shine za a iya haskawa a projector. Kamar yadda muka sani, sallah tana da muhimmanci a rayuwar musulmi. A lokacin da mutum ya wofintar da sallah, ana iya kashe abun nan ɗin tukuna kafin, ko ba matsala a haka. A wofintar da sallah, to babu addini tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ce tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine barin sallah. Wanda ya bar sallah to faqad kafara. Wannan ijma'i ne na sahabbai gaba ɗaya, shine mazhaba ta Hanabila. Barin sallah yana fidda mutum daga musulunci. Hadisai da yawa sun tabbata akan haka. Abu na biyu da za mu gane, sallah tana da muhimmanci. A lokacin da za a wajabta ita sallah, ba a turo mala'ika Jibrilu ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi a inda yake ba. Shi Annabi aka kira a sama, aka yi Isra'i da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis aka sake mi'raji da shi zuwa sama, inda shi ma mala'ika ya tsaya a wani wuri ne, ce iyaka na nan, kai ake nema, je ka je ka karɓo saƙo. Shi Annabi ya karɓo saƙo tsakaninsa da Ubangiji. Har wasu sahabbai suke cewa a wannan ranan Annabi ya ga Allah. Wasu suka ce a'a, Annabi bai ga Allah ba, kamar yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, nurun anna ara. Aisha ta ce duk wanda ya ce Annabi ya ga Allah faqad kadhaba. Su Ibn Abbas suka ce sam ya ga Allah, saɓani ne na sahabbai su kansu a wannan yanayin. Da za a tashi wajabta sallah, sai aka wajabta ta so 50. So nawa? So 50 a yini, a awa 24, maimakon biyar, kamar yadda Annabi ya gaya Mu'azu: fa'inhum ata'uka lizalika fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawati fi kulli yawmin wa layla. Inda a can ne 50 salawati fi kulli yawmin wa layla. Shi yasa a aikace ne guda biyar, amma a mizani 50 za a auna ma mutum sallolinsa iya waɗannan guda biyar da kyau. Me za mu gane a wannan wajabta sallah sau biyar?
Yadda Ubangiji yake so bayinsa su bauta masa da sallah, shi yasa ya wajabta ta so 50. Inda a ce za mu yi sallah so 50 kenan, da kowane awa sai mun yi sallah so biyu. Yanzu da muka fita azahar ɗin nan, mun yi azahar ƙarfe 1, yanzu 1:30 da mun sake dawowa za mu yi wata sallah. Muna fita ƙarfe 2 za mu sake dawowa mu yi sallah. 2:30 za mu sake dawowa mu yi sallah. Ku ga yadda Allah yake so ka dinga Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Saboda haka ya wajabta taka. Annabi da tausayin sa, ra'ufun ne, harisun alaikum bil mu'minina rahim, yayi ta roƙo, yayi ta roƙo, ta zama nawa? So biyar a yini. To shi yasa malamai suka ce idan kai wa'annan biyar a yini da kyau, to ladan 50 za a baka babu makawa. Hamsun ne fil amali, amma 50 fil mizan, kamar yadda malamai suka faɗa. Bayan annabi ya dawo duniya ya karɓo wa'annan sallolin, sai aka sake turo mala'ika Jibrilu. Hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yana cikin Jami'at Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ammani Jibrilu inda albayti marratayn, fa salla adh-dhuhr hina zalat ash-shamsu an kabidi as-sama, fa salla al-asr hina kana dhillu kulli shay'in mithla, fa salla al-maghrib hina wajabat ash-shams, fa salla al-isha hina ghabat ash-shafaq, fa salla al-fajr hina bariqa, fa salla as-subh hina bariqa al-fajr. A rana ta ɗaya kenan. Shi wa fi marrati thaniya salla adh-dhuhr hina kana dhillu kulli shay'in mithla, fa salla al-asr hina kana dhillu kulli shay'in mithlai, fa salla al-maghrib fi waqtihi bil ams, bai ƙara ba, fa salla al-isha hina dhahaba thuluthu al-layl al-awwal, fa salla as-subh hina asfarat as-subh. Wannan shine riwayan Imam Tirmizi wanda Abdullahi bin Abbas ya ruwaito. Malamai sun ce wannan hadisi sahabbai kusan 12 suka ruwaito shi, ya kai haddi mutawatiri. Me yasa aka turo mala'ika Jibrilu bayan an kira annabi? Sauran su kalimatu shahada, hajji, zakka, azumi da sauransu, kawai sai ya turo mala'ika Jibrilu ce ka zo ka gaya ma annabi a wajabta ma ka aikin hajji, walillahi ala nasu hijjul bait, shahr Ramadan allazi unzila fil Qur'an. Da sallah ya zo sai ka ce ka kawo mana shi, domin a nuna maka muhimmancin ita sallah. Sai ka sake turo mala'ika Jibrilu na kwana 2 yana koya ma annabi sallah. Da ya gama koya masa na kwana 2, a riwayar sai annabi sallallahu alaihi wasallam maltafata ilayya faqala ya Muhammad, hadha waqtul anbiya'i min qablik wal waqtu fi ma bayna hadaini alwaqtaini. Ce wannan shine lokutan annabawa da suka gabace ka, lokutan sallah daga yadda ka gana zojiya zuwa yau. Wannan yake sake nuna mana kenan duk annabawan da suka gabata su ma su yi mai su yi sallah, kuma an ba su lokuta. Shi yasa sai Allah ke faɗi inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan duka yana nuna muhimmancin sallah a wurin musulmi. Shi yasa musulmai suka fara wasa da sallah, ko ta yin ta lokacin ta bai yi ba, ko a yi sallah yadda aka ga dama, ko aka mai da sallah al'ada ne kawai da za a fito daga gida a zo masallaci sau biyar a yini a koma ba tare da jin wannan ruhi na sallah ba, sai zama ana yin sallah ne kawai, amma a mu'amala sallah babu ita gaba ɗaya. Saboda sallah mai da ita routine duty ne na al'ada na yau da kullum na sau biyar a yini. To shi yasa sallah tana da muhimmanci. Sai samu mai sallah yana ganawa da Ubangiji. Annabi iya samu damuwa sai ce arihna biha ya Bilal, zo ka mana sallah, ka tada mana sallah domin mu samu natsuwa a cikin sallah. To akwai ayoyi hadis da yawa da suka zo akan lokutan sallah kusan guda biyar a cikin Alqur'ani. Aya ta farko, aya da ke Suratul Isra da Allah ke gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Malamai kamar su Ibn Kathir sun ce a wannan ayan duka sauran lokutan sallah guda biyar Allah ya fiddo da su, domin aqimis salata liduluki shams, Ibn Kathir shine sallan azhar da la'asar, domin azhar tana da alaƙa da azhar, shi yasa su ake haɗawa guda biyu in ga matafiyi, kamar yadda magariba take da alaƙa da isha'i. Ko da ba ka iya ganin shafaƙi kana cikin wannan masallacin, In dai ka san lokacin da rana ta faɗi, za ka iya gano time ɗin da isha'i take shiga. Kamar yadda in ka san zawali za ka iya gano la'asar. Haka suke tafiya daidai. Wannan shi ke baka wannan, wannan ke baka wannan. To nan ake fidda su. Sai je kuma ila ka sai wa qur'an, aqimis salata liduluki shamsi, sallah azhar da la'asar. Ila gasaqil layli, ce wannan magariba ne da isha'i, domin faduwar rana da shi ake shiga mai dare. To daga nan kuma sai baka isha'i. Sai wa qur'an al-fajr, kaga al-fajr ya fito a fili a nan. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, aya ta farko kenan. Aya ta biyu a suratu Taha, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake gaya masa: fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbihu wa atrafan nahari la'allaka tarda. Shi ma lokutan sallah ne. Aya ta gaba shine a suratu Hud da Allah yake faɗi: aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Wa'annan ayoyin su sun baka ne abin yadda zaka gane lokutan sallah, abin da ke sa lokacin sallah. Kuma abin mamaki, za ka ga duk lokacin da za a yi maganar lokacin sallah, sai ga ana magana akan tafiyan mai rana. Aqimis salata liduluki shamsi, aqimis salata tarafayn nahari, fasbir ala ma yaquluna, sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Abin da ya shafi lokutan sallah al'amari ne da malamai suke cewa tauqifi. Ni da kai da shi da waye ma bai da ijtihadi a kai, sai yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara abunsa, sai yadda Annabi ya faɗa. Abu ne tauqifi. Shine aya ta Suratul Nisa: inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan kaman stamp ne. Bayan gaya maka ga yadda za ka yi, ga abin da ke sa maka lokutan sallah, ce to wajibi ne fa sallan nan lokutansa. Sallah wajibi ne wanda abun yi ma lokaci ta wajibi. Bi ma'ana inna salata, sallah ta kasance alal mu'mini, akan mumini, wa kitaban, wajibi ne, mawquta, wanda Allah ya sanya ma lokaci. Baka da ma abun faɗa akan lokacin sallah. Shi yasa da mala'ika Jibril ce daga nan zuwa nan shine lokutan sallah. In kai kafin nan ba ka yi komi ba. In ka bar har nan ya wuce nan, ka yi laifi, sai ka yi istighfari. Kamar mai Ahalari ya gaya mana, wanda ya jinkirta sallah har lokacin ta wuce, fa alaihi dhanbun azimun. Wanda yake da dhanbun azimun, me ya kamata yi? Ya tuba, ya shika sharuɗan tuba, sai Allah ya gafarta masa. To wanda yi kafin fa, shi me yayi? Addini bai yi komi ba, ya yi shirme. To wannan shine babban abun da ya muke so mu gane. To ya ake gane lokutan sallah ɗin? Tunda mun ce rana ne, a gurguje mu yi ɗan maza maza domin mu shiga abun nan na biyu. Wannan mun yi shi ne domin mu gane muhimmancin ita sallah ɗin. Abun mamaki, in ka karanta Alƙur'ani, ka ga mutanen da Allah yake yabonsu, da yake faɗin sakamakonsu aljanna, ko Allah ya yarda da su, ko su ne masu babban rabo. Abin mamaki, za ka ga sifan farko da ke zuwa cikin wannan sifofin, sifan abin da ya shafi tsayi da sallah. Idan ka kalli akasi, mutanen da Allah yake hushi da su, ‘yan wuta, ‘yan kaza, sifan da zai zo ta farko sai ga tozarta sallah ko barin sallah. Ka karanta Alƙur'ani, ka duba ka gani, duk wanda Allah ya ce musu humul muflihun, za ga sallah tana ciki. Sakamakon su aljanna, sallah tana ciki. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Ƙarshe, ulaika humul muflihun. Qad aflahal alladhina hum khashi'un. Ƙarshe, alladhina hum ala salawatihim yuhafizun, ulaika yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Haka Allah yake faɗi. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a, illa al-musallin. Da ƙarshe sai ka ce ulaika fi jannatin mukramun. Ka je ka duba Alƙur'ani, duk inda aka ce aljanna, aljanna, tsayi da sallah ne. Da ka dawo ɗaya ɓangaren kuma, waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne kaza, za ka tozarta sallah.
Ma salakakum fi saqara? Qalu lam naku minal musallin. Fawailul lil musallin alladhina hum, menene ma waɗannan kafirai da suke Allah ke faɗi? Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sallah, sallah, sallah. To ya za mu gane wa'annan lokutan sallah? Shine babban abu. A gurguje, mun ce rana ne ita take ba mu lokutan sallah. Ilimi kamar yadda Allah shi li ta'lamu adad sinin wal hisab ya tabbatar rana in ta faɗi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullum rana in ta faɗi a inda ta faɗo za ta je a ƙarƙashin al'arshi ta yi sujjada, ta nemi izini ta sake fitowa. Shi sai Allah ya mata izini, sai ta sake zagayowa. Ta faɗi ta ina? Yamma a koya nan ko ta faɗi ta nan, sai muga ta sake zagayowa, gobe mun ganta ta nan. Ce ya kusa, ta nemi izini, Allah ya ƙi mata izini, sai muga ta fito ta inda ta faɗo. Daga cikin manyan alamu na tashin alƙiyama, tulu'i shamsi min magharibiha. To idan ta faɗi kafin ta fito a tafiyanta daraja 18 kafin ta ɓullo a duniyan da muke rayuwa, to haskenta yake fara shigo duniya. Shine alfijir ɗin da muke gani. Wannan alfijir da muke gani haske ne na rana kafin ta fito da digiri 18. In ta fara zagayowa tana dawowa, misali ka ce kamar kilomita 18 ya rage ka shigo gari Yola, sai ka ga hasken motan mai zuwa. Digiri nawa? 18. Wannan haska mai alfijir ɗin haske ne na rana. To akwai inda point ɗin da rana sai ta kawo wurin kafin haske ya leƙo duniya. Shi yasa shi haske na alfijir da ka rintsa ido ka ɗaga sai ga ƙaruwa yake, don ranan duk gudun motan rana ya fi mota guduwa. An gane wannan? Misali ka tashi daga Yola, daga nan Yola, kafin fitowar rana, ana sallama ya kace za ka je Lagos, kafin rana ta fito, kai da rana wa zai iya zuwa riga wani zuwa Lagos? Eh, kenan duk gudun motanka rana ta fi ta guduwa, haka ne? Saboda in kafin ta fito za ka iya zuwa Lagos rana ba ta fa, ko Kaduna kila kafin ka kai rana ta faɗi, ballantana ina. Amma ka bar nan fa kafin rana ta fito fa, da muke ganin ta nan, duk gudun mota rana fi ta guduwa. To kafin ta bullo da daraja 18 haskenta yake fara fitowa. Kamar mota in tana zuwa, don ban san nan ba, da zan faɗa muku wani wuri watakila daga nan kafin ta iso, sai in baku misali, ku ce wancan gadan, dogon gadan nan na wancan rafin, idan hanyar nan da a miƙe ke sosai har zuwa wurin, to in mota tana zuwa sai bugo maka waya, na taso daga Gire ina nan zuwa, sai shigo har ya hauro gada, kana kallo, to kila sai ya wuto gada sosai ko dare kafin ka fara ganin me hasken motan. Daga nan hasken za ka ga yana ta mai ƙaruwa ƙaruwa har ka zo ka ga ina motan, sai ta sake wucewa, kana kallonta, kana kallonta, har ka zo ka fara ganin kuma motan baka ganin sa sai me danja, shine shafaƙi kuma. An fahimta? Kana ganin shafaƙin har ya kai wani lungu kuma ba za ka iya ganin ko da danjan ba. Daga nan shafaƙi ya ɓace, sai ka yi sallar isha'i. Amma ganin su duka yana da yanayi, kamar a cikin gari irin wannan wurin, ganin alfijir ɗin a lokacin da zai fito na farko zai yi wahala. Shi yasa na ɗauki wasu hotuna a nan, zan nuna mana irin wuraren da muke zuwa wajen neman wata, neman alfijir, domin ka gani in kana so ka ga alfijir, irin wurin da kake horizon ɗin wanda yake kana gani inda sama ta haɗe da ƙasa, ba gini, ba tudu, ba itatuwa, ba komi. To nan ne za ka ga farkon, domin shi zai fitowa alfijir ɗin farkonsa kaman zare, kamar yadda ake Allah ya faɗa, kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaydi al aswad. Khaytul abyad in ya fara fitowa daga nan haka za ka gan shi siriri ne, to yana faɗi, haske duniya da muke ciki yana ƙara haske. An gane wannan? Kenan mun gane me ke sa alfijiri. Tambaya, me ke sa alfijir? Me alfijirin nan da muke gani, me shi? Haske ne. Hasken me? Hasken rana. Akwai sai inda ranan ta kawo kafin mu fara ganin me alfijirin. Amma in kana cikin gari, ganin sa bai zai maka wahala, sai dai ka koma me kalanda.
Zan gaya mana amfanin kalanda a lokacin azahar. To wannan mun gano asubahi kenan, shine alfijir din da Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya gaya masa, kai sallan a asubahi hina bariqa alfajar, lokacin da alfijir ya kunno kai. An gane? Na biyu sai sallan azahar. Ita tana da yanayi uku da ake gane lokacin da take yi. Sallan azahar mafi sauƙi wanda kowa zai iya gane wannan shine ka san fitowar rana, ka san kuma me faɗuwar rana. Misali, bari wannan in yi misali da wannan tebur. Rana ta fito ta nan, za ta faɗa ta nan. Ce wannan tebur mita 2 ne. In ta taho, ta taho, ta yi mita 1, ta yi me? Rabi. Mumtaz. Kenan rana ta kasance fi kabidi sama'i kenan. To da ta ka ƙara sekon 1 kawai, ta gota daga tsakiya, yanzu ta shiga ɗaya rabin kenan ko? To ta yi zawali, shine iza zalati shamsu an kabidi sama'i. Amma ta ya za ka gano wannan? Sai ka ce rana yau za ta fito ƙarfe 6, za ta faɗi ƙarfe 6. Awa nawa? 12. To in ka samu awa nawa ka samu rabi? Awa 6. Da ka ƙara minti 5 ta yi zawali. Wannan shine mafi sauƙi da kowane mutum zai iya ganewa. To ta ya za ka gane lokacin da ranar take fitowa da lokacin da za ta faɗi? Kaga shi ma wani abu ne. Sai ka koma ina kenan? Kalanda. Sai ka koma ilimin da Allah shi, li ta'lamu adada sinina wal hisabi ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Haka ne, ya'lamuna ko ya'qiluna? Ya'lamun, na'am. Sai ka san fitowar rana da faɗuwanta, sai ka raba biyu. To da ka raba biyu ka samu rabi kenan, rana ta zo tsakiyar sama. To da ta ƙara karkata ko da da sekon 1 ne ka ƙara, don kafin ka ce ta zo tsakiyar sama ta ma gota, kamar yadda malamai suke cewa, saboda yadda rana take sauri, kamar bayanin da na yi. Wannan shine na farko wanda ya fi sauƙi, kowa zai iya ganewa. Shi yasa in ka taso ka zo sallar asubahi na yau, sai ka kalli wannan agogon. Na so a ce agogon nan yana inda za a iya ganinsa, amma ba matsala saboda an sa abun nan. Sai ka duba, to yaushe ne zawali zai yi yau a gari Yola? Sai ga an ce 12 da minti 22. Haka ne? 12 da minti 22 ko da 3? Da 2 ne kamar na gani. So da ka ga wannan sai ka tsaya ka rubuta shi. Sai ga yaushe ne rana za ta fito, sai ce maka misali ƙarfe 6 ko da 50 da nawa ne, yana nan a rubuce shi ma, ƙarfe 6 yau da minti 50, yawwa, ƙarfe 6, ok, da 20 da abun nan, da 20 da wani abu rana take fitowa, ai, take fitowa. Faɗuwa fa, shi ma sai ka duba 6 da nawa, da 20 da nawa, sai to sai ka raba su biyu. Ai, bari ma ina da ran fito ciya na. Yawwa, yau shine 4 ga watan Rajab ko? Ko jiya ne? Jiya. To mu ɗauki da jiya da yau kamar duk ɗaya ne ina gani. Ok, wannan Kaduna ne. To, yawwa. Aha. Alfijir zai fito ƙarfe 6 da minti 14. Haka ne? Rana za ta fito ƙarfe 6 da minti 22. Rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 23. To sai ka raba waɗannan awowin biyu kawai. Da ka samu rabi, ka ƙara minti 5, ta yi me? Zawali. Shine ka yi sallan azahar iza zalati shamsu an kabidi sama. Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Imamu Tirmizi. An gane? Shine to zawali. To a lokacin kuma idan kana so ka gane la'asar ɗin yau, to a lokacin kuma za ka gwada inuwanka.
Domin duk masu littattafai, kamar ka kalli risala, mu fara daga risala, na cewa la'asar tana shiga ne iza kana zillu kulli shay'in mithlahu ba'da zillu nisfun nahar ko ba'da zillu zawal. To sai ka gwada inuwanka a wannan lokaci. Inuwan da ka samu a wannan lokacin da rana ta yi zawali, sai ka riƙe a tsawonta. In mita 1 ne, sai ka riƙe. Shikenan, in ka je gwada la'asar, sai ka fidda wannan mita 1, baya cikin lissafi. An gane wannan? To wannan shine hanya ta biyu, ai hanya ta farko na gano sallan. Yawwa, alhamdulillah. To, jazakumullahu khairan ya shek. Da fatan ana ganewa. Sallah shine ake gano gashi nan. To sai ka ɗauki fitar rana da faɗuwanta, sai ka raba su biyu kamar yadda na faɗa. Da ka samu rabi, ta tsakiya kenan. Da ka ƙara ko da minti 5 ne, ta yi mai zawali. Na biyu shine ka gano a rana in ta fito daga gabas ta nufi yamma, za ka ga lokacin da ta fito inuwa ta yi tsawo ba iyaka ko? Rana na tahowa, inuwa na riguwa, inuwa tana riguwa, tana riguwa, har ranan ta kunno ka ta sama a haka, sai ka nemi inuwanka sai ka rasa, sai ga ka taka kanka a inuwa. Haka ne? To shikenan, yanzu ta zo tsakiyar sama kenan, ta kasance a kabidis sama kenan, ba ta yi zawali ba. Sai ka dinga leƙawa, sai ka ga inuwanka ya fara fita ta ina? Ta gabas. To da ka fara ganin inuwa ta fito ta gabas, to daga nan shine alamar rana ta yi me? Ta yi zawali. Zalati shamsu kenan an kabidis sama'i, za ka iya sallan azahar ɗinka. Amma wannan zai baka ne a lokacin da rana take bin tsakiyar sama, center, za ka iya gane wannan. Shine method ɗin na biyu da ya fi sauƙi wajen gano zawali. Na farko, ka san fitar rana da faɗuwar rana, ka raba su biyu. Da ka samu ko da minti 5 ne, ta yi zawali. Shine mafi sauƙi. Shi kuma sai ka yi amfani da irin waɗannan kalandu ko. Na biyu shine lokacin da rana take bin tsakiyar sama, domin rana yana da manazil da Allah shi, huwa allazi khalaqa, ja'ala shamsa diya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazila. Wannan masaukaiya, masana sun ce masaukaiya ne guda 28. Su ne Allah ya rantsuwa da su a wasu wurare, was sama'i zatil buruj. Su ne zai wa laqad ja'alna fis sama'i buruja wa zayyanaha lin nazirin. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa'annan su ne buruj ɗin, maɓulla na rana, kuma su ne na wata. A kowane masauki in rana ta sauka akwai kwanaki da take, ta kai kwana 13 kafin ta matsa zuwa ga wani masauki na gaba. In ka sa 13 so 28 shine zai baka kwanakin shekara. Wata kuma za ta yi awa 24 ne kawai, wanda ke nuna maka wata ta fi rana sauri. A tafiyan wata na wata na kwana 29 shine tafiyar rana na shekara ɗaya. Kuna ganewa? Waɗannan manazil ɗin su ne buruj ɗin da tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan, kaga sirajan wata, rana, wa qamaran muniran. To waɗannan manazil ɗin shine abin nan ne. To in kowane manzila kuma akwai inda lokacin da rana, yanzu misali in ka kalli yanzu, za ka ga inuwa ba ta ɓacewa throughout daga fitowar rana har faɗuwanta, sai dai ta ragu kawai, amma ba ta ɓacewa, saboda rana yanzu ya koma ta kudu. Nan ne kudu, zaga ta kudu take fitowa, ta zagaya ta kudu, ta faɗa ta kudu. To yanzu method ɗin nan na biyu ba za ka same shi ba, sai ka koma na uku wanda zan faɗa, shi ya fi kowane wahala. Shine sai kana da bin diddigi, kana da lissafi, ka san ma yadda ake gano shi kafin ka iya ganowa. Wannan yana biye da na farko a cikin sauƙi wanda na faɗa, lokacin da rana take fitowa ta sama, ta center, ta ratsa ta sama. To da ta zo haka ta kunno ka ta sama, tana tsakiyar sama kenan, sai ka ga baka da inuwa. Kana nan, kana nan, sai ka ga inuwanka ya fara fita ta ina? Ta gabas. To da ka fara koda da ɗan ƙumba ne, to zawali kenan ta yi. An fahimci wannan? Shine na biyu. Na uku, kamar halin da muke ciki a yanzu, lokacin da inuwan ba ta ɓacewa, rana tana ta nan, da kawai a zawali sai ga inuwa tana kallon arewa ne, ba gabas ba.
Saboda manazil ɗin nan da rana yake, kowace manzila. Shi yasa abun mamaki a lissafin Bature, yau nawa ga watan Bature? 29 ko? Idan ka samu lokacin da alfijir zai fito a yau 29 ga watan February ko, ka samu alfijir, ka samu fitar rana na yau, ka samu zawali na yau, ka samu la'asar na yau, ka samu magariba na yau, ka samu isha'i na yau, a ranar 29 ga watan February shekara 1000 nan gaba ka same shi. Ana fahimta? Saboda shekara mai zuwa a rana ita yau ɗin, ranan tana manzilan inda take a yau. Kuma mun san gudun rana iri ɗaya ne, ba maganan high speed da kuma low speed. Sa'an nan daga inda take tasowa zuwa inda za ta faɗa wuri ɗaya ne, inda take a yau ɗin. In ta shekara mai zuwa a rana ita yau nan za ta fito kuma nan za ta faɗi. Kaga za ta ratsa same wurin da ta ratsa a bara a rana ita yau, ta faɗa inda ta faɗa, ta fito inda ta fito. To in ka samu na yau sai ka rubuta, ka samu kalandar yau 29 ga watan 2, shekara 100, 200 masu zuwa, sai ka rubuta shi, sai ka aje. Gobe kuma kana buƙatar, domin gobe za ta iya matsawa zuwa wani wuri kuma kila shi ma za, shi yasa za ka ga wannan abun kowace rana yake canzawa, sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Haka ne? Za ka ga, amma akwai lokacin da zai tsaya da ɗan sati, a lokacin da kila ta gama tafiya za ta dawo. Ka san ko mota in za ka yi, me sunan shi, kwana ya fi letti, to na sai ga an yi kwana 3, 4, 5, kwana 7 ma bai canza ba, saboda daga ta jiyo za ta abu na. Amma in tana cikin tafiyanta sai ga kowane rana minti 1 yake karuwa ko yake raguwa gwargwado. Kwanaki a Yola watan Nuwamba, kaman daga ina kani ko 10 ne ga watan Nuwamba har zuwa 25, za ga abun mamaki, rana tana faɗuwa a Kaduna ƙarfe 5 da minti 45, 9, 6 saura kwata. Haka ne? A yau fa sai 6 da wajen nawa? Da 24. Ka samu bambanci tsakanin minti 36. Sai ka ga mutum ɗan Najeriya, abun mamaki, yana bin wannan canji. Ba ka taɓa bin ana dambe a masallaci a sallar magariba. Amma ka zo la'asar ka ce za ka ƙara minti 30 ka gani, wallahi sai an yi dambe. Saboda shi la'asar yana buƙatan ilimi. Ɗan Najeriya, ɗan Arewa bai respecting ɗin ilimi. Wannan a zahiri yake rana ne ga ta ba ta faɗi ba. Idan ladan ya fara ƙwanƙwasa abu, mace ta leƙa a gida ta ga rana, maza sai ta turo yaro, "Je ka gaya ma liman ga ladan ga rana muna kallo." Shi yasa da Izala da ɗariƙa babu saɓani a sallan magariba. Baya buƙatan me? Ilimi. Common man ya san rana, ya san ta faɗi ba ta faɗi ba. Shi yasa ba ya samu saɓani da ko ka san lokacin da Izala suke sallah da magariba da lokacin magariba, la'asar fa, azahar fa, ina buƙatan ilimi. Shine mu kuma muna yaƙi da duk abin da ya shafi ilimi a arewa. Shi yasa ba za mu ci gaba ba wallahi. Sai mun ci ga an dama da mu a kowane ilimi. Wannan ilimin duk yana cikin addini. Li ta'lamu adada sinina wal hisabi. Haka Allah ya faɗa. Ibadun da muke yi gaba ɗaya, abun mamaki, sai ga ko dai ibada tana alaƙa da tafiyar rana ko tana da alaƙa da tafiyar wata. Shi yasa wa min ayatihi shamsu wal qamaru la tasjudu lillahi, la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Saboda ibadanka in dai sallah ne to da tafiyar rana, in azumi ne da tafiyar wata, in hajji ne da tafiyar wata, in zakka ne da tafiyar wata. Kalimatu shahada kawai in ka shirya a waɗannan guda biyar ɗin nan, arkanul Islam, shine bai da alaƙa da wannan, shine ake faɗi da baki. Sauran ko rana ko wata guda hudun gaba ɗaya. Za mu zo a wajen ganin wata mu ɗauki aya, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas. Mu waɗannan mawaqit, kowanne mu nan zai iya faɗin abu guda da yake da alaƙa da tafiyar wata da Allah ya ce qul hiya mawaqitu linnasi. Abu mamaki. To wannan shine na farko, ko na gaya muku na biyu, an gane na farko da na biyu. Na uku shine kamar yanzu lokacin da rana take fitowa ta ɗan kudu haka, ta karkata a haka, haka, haka har ta je ta faɗi, lokacin da inuwan baya ɓacewa. Na faɗi wancan, in inuwa ya zo ya ɓace, saka fara ya bullo ta nan, to kaga nan mai sunansa, zawali ta yi, za ka iya sallah azahar ɗinka. Na uku shine lokacin kamar yanzu. To rana lokacin da ta fito, inuwa ta yi tsawo sosai, baka iya ganin inuwa, za ka ga sun ci ga juna, baka iya ganin ƙarshensa.
Rana yana ƙara haurowa yana raguwa, yana haurowa yana raguwa, har ya kai mita 2. Kana guji, kana bibiya, sai kana bibiya ka gane wannan. Yana raguwa ya kai mita 2, mita 2 da rabi, har ya dawo mita 1, sai ka ga ya tsaya cak, inuwan ba ta ƙara raguwa ba. Daga nan kuma sai ka ƙara ta fara mita 1 da inci 1 da inci 2 har ta dawo. To daga lokacin da kaga ta tsaya, ta sake increasing kuma maimakon ta ragu inuwa, to daga nan kuma zawali yayi. Wannan sai mutum ya bi dikka kafin ya gane wannan, sai kana bin diddigi. Ba wannan mafi yawa mutane ba sa bin wannan, saboda shi ya fi kowane wahala. Tana raguwa, tana raguwa, tana raguwa, har ta zo ta kai ƙarshen raguwa, tunda ba ɓacewa za ta yi ba. Daga nan kuma fa sai ta ƙara ƙaruwa. An gane wannan? Eh? Ba gane ba. Kaka wanda ya gane, insha Allah. Rana za ta zo ta, in rana ta fito ta gabas, inuwa tana da tsawo ta yamma ko? Rana na ɗagowa, inuwa na da akwai fitila, akwai yadda muke yi, sai mu sa tebul, sai mu sa fitila, sai mu samu wani abu, sai mu hasko shi ta gefe, mu dinga zagayawa haka haka, har ya zo kuma yana raguwa, har ya zo ya dinga ƙaruwa, domin inuwan za ta dinga raguwa ai ko? Har ta kai lokacin ta ƙure wajen raguwa, ba ta ɓace ba. Daga ƙurewa kuma wajen raguwa sai me? Sai ta ƙaru, ta ragu iya ta kai mita 1. Daga mita 1 ba zai ƙasa da mita 1 ba, sai ƙara mita 1 da inci 1, inci 2, har ya koma kuma. An fahimci wannan? To daga lokacin da kaga ta tsaya, sai ga ta fara ƙaruwa, to daga nan zawali ta yi. Wannan yana buƙatan bin diddigi, sai kana da rula, kana da abun rubutu, kana tsaye kuma kana bibiya kafin ka gane wannan. Duka masu kalandun na abin da suke yi kenan. Kada musu ya ɗauka kawai a zaune suke yi suna zana wannan kalanda, domin wasu abin da suke tunani kenan. Shi yasa wasu limamai da ka gaya musu masallaci a bi kalanda, su ce, "A kai, kalanda ne ko fiqihu za mu bi?" Sai ka je ka zauna da sai ga ce fiqihun ma ba a da shi ba. Misali a wasu lokuta wallahi. To abun mamaki irin wannan abun tafiyar rana kamar yadda na faɗa. An gane? Da fatan gane wannan. Na uku. Na'am? Akwai wanda ya gane zai mana bayani? Tafa'ul. Yadda za ka gane na uku. Na farko, wani ya mana bayani na farko. Yadda ake gane zawali na farko, ya ake gane amalan? Na farko, na'am. A zawali, zawali kawai. Yadda na yi bayani farko, yadda abu uku ake gane zawali. Na faɗi na farko, na faɗi na biyu, yanzu muna na uku. Eh?
Na farko.
Eh.
Farkon shine mutum ya raba abin da kashi.
Yawwa, ka san lokacin da rana za ta fito, ka lokacin da za ta faɗi, sai ka riƙa raba shi biyu. Da ka samu rabi ta zo tsakiyar sama kenan. Ko minti 5 ka ƙara wa kai, ko sekon 1 ka ƙara, wannan rabin ta riga ta yi mai zawali. Amma kana buƙata ka san lokacin da rana za ta fito da lokacin da rana za ta faɗi. Na biyu fa? Na'am. Na'am. Na'am? Yawwa, a tsakiyanka za ka ga baka da inuwa. Yawwa, daga nan sai ka inuwa ta fito ta ina? Ta gabas. To daga nan shikenan zawali ta yi. Sai wannan da inuwan ba ta ɓacewa, kamar wannan abun yana da inuwa, lokacin da rana ta fito ta haka za ta hasko, sai inuwa zai yi tsawo ko? To yana hasko shi, yana zuwa kusa da shi, inuwa yana ina? Yana riguwa, yana riguwa. To inuwan zai kai iya minimum ɗin da zai ya rigu, ba zai sake riguwa ba. Daga nan kuma sai ta dinga ƙaruwa ta ɗaya ɓangare. An fahimta? To daga lokacin da kaga ya gama riguwa, sai ƙari kawai ya sake yi. To daga wannan ƙarin da inci 1 zawali ya yi. To wannan inuwan da ka samu da iya inda ya tsaya daga ƙaruwan da ya yi, to ka samu inuwa, akwai inuwa dama. To sai ka gwada wannan inuwan, shine zillu zawal, wanda kuma in ka zo la'asar za ka fidda wannan, shi ba a lissafi da shi. Idan tsayin ka mita 2 ne, sai ka samu a zillu zawal mita 1, to yanzu kana buƙatan mita nawa? 3 kenan. Domin mita 1 is off, ban da shi. Shine la'asar tana yi ne idza sara zillu kulli shay'in mithlahu ba'da zillu zawali ko ba'da zillu nisfun nahar, gwargwadon yaren malamin da ya rubuta littafi. An gane wannan? To wannan shine azahar kenan. La'asar shi kuma kamar yadda na faɗa, in ka gano la'asar, azahar Ka samu zillu zawal ɗin, to shine za ka iya gwada mana la'asar, ka fidda mana shi. Idan har baka iya sanin lokacin da rana ta yi zawali ba, kana da wannan inuwan a hannunka ko a ƙwaƙwalwa ko a ka, to in lokacin al'asar ya yi fa kawai mutum ya tsaya ya gwada ce inuwa ya yi daidai abu bai yiwuwa. Akwai lokacin da abun mamaki a Najeriya, kamar a Kaduna, ban san a nan ba, ƙarfe 2 da minti 47 inuwan mutum ya yi daidai da shi. A Kaduna muna gwadawa lokacin kamar kwanan nan da suka wuce kaɗan, ƙarfe 2 da minti 47 inuwan abu ya yi daidai da shi. Kaga wanda yake bin kawai karatu a haka aka kawai sai ce to yanzu la'asar ta yi. Don mun yi haka da wani malami wata rana, na yi huɗuba, ni ce a yau a Kaduna la'asar ba za ta shiga ba sai ƙarfe 4 da minti 5. Duk wanda ya yi sallah kafin ƙarfe 4 da minti 5 a Kaduna bai da sallah. Wani mutane da yawa sun zo sun ji huɗuba, wani ya koma ma'aikatansu ya gaya ma maliman cewa fa gaskiya na ji huɗuba an ce fa la'asar ba ta yiwuwa yau sai bayan 5, ai 4. Liman ya ce ina, ai an ce kawai in inuwan abu yayi daidai da shi magana ya ƙare, a yi sallah. Shikenan mutumin sai ya bugo mun ce fa sun yi tattauna da liman, liman ya ƙi accepting. Sun shirya su uku a cikin daga ma'aikatan da director waye da waye za su zo su same ni. Shi alhamdulillah ku zo. Washe gari Asabar sai suka zo. Suka zo kamar ƙarfe 2 haka da wasu mintuna. Muka tsaya muna tattaunawa, na so in gamsar da malam, ya ƙi gamsuwa. Sai muka yi sa'a ranar ga da rana kamar wannan, ƙarfe 2 da minti 40 da wani abu, bai kai da 40 da kusan rabi, sai muka fita. Shi to malam yanzu tsaya mu gani mu ga da inuwanka. Sai ya tsaya, sai aka gwada inuwa ƙarfe 2 da kusan 40 da wani abu, sai ya ga inuwansa ya yi daidai da shi. Ce so malam mu je mu yi sallar la'asar. Sai ya shiru. Na ce kuma kaga muna Kaduna, ba mu ji masallacin da ya kira la'asar a yanzu ba. Sai ya tsaya ya shiru. Shi ka san dalili? Sai a ce to ka gani, duk abin da baka da ilimi akai kada ka yi magana a kansa. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna yana nan. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah yana nan. In ba haka ba mutum sai ya dinga yin taɓargaza a addini. To sai ya yi shiru, ga director guda biyu na ma'aikatansa suna tsaye, sai muka yi dariya muka rabu da shi. Sai suka bugo mun sai an gyara malam. Na ce alhamdulillah. Ko kwanan nan mun yi haka a Kaduna, wani malami ayi ayi ya canza lokacin sallah ya ƙi. Muka ce to a gaya masa ran Laraba za mu zo. Da muka je wurinsa sai muka ce a la'asar fa ta dawo sai bayan 4 a Kaduna fa. Ce sam, inuwa ba shi ya gwada. Shi yaushe ka gwada las? Ce ya kai wata 7 fa. Ce shi ne kake riƙe da shi har yanzu? Ce to shikenan, to gobe in Allah ya yarda ku zo sai mu gwada. Ba mu gaya masa, mu ce shi kenan. Wasu suna so su ba shi satan amsa. Ce a'a, irin wannan baka ba shi satan amsa, ka zo a gaban al'umma ya gwada mu gani. To akwai wani ciyaman na wannan wurin, shi ma yana supporting na masallacin, yana cikin wanda suke goya masa baya an ki canji, wai ai sun gwada. Sai muka zo muka ce mai to malam bismillah, gashi an haɗu ƙarfe 4, lokaci ya kamata da zai yi sallah ƙarfe 4. Don shi tun kafin saura kwata mai ce ya gwada tun 3:30, wai inuwan ce ya yi daidai da shi. To muka zo, sai ya zo ya tsaya, yana rungume da littafi, sai ya tsaya a haka, sai ce a gwada. Aka gwada, sai aka ga ƙari ma har da ƙari kaman tafin hannun mutum, gashi nan ma ya fi. Sun ce to ina zillu zawal ɗinka na yau? Sai ya shiru. To yana riƙe da littafi, buɗe littafi, sai ga ba da zillu zawal, sai ya tsaya. Shi amma ce ba wani zillu zawal, ba wani zillu. Ce sai ce a'a, ce amma gashi a rubuce a littafi. Ce baka gwado ba? Ce eh. Ce so amma Abdurrahman, kawo mana sandan nan da muka gwada zillu zawal na yau. Sai suka gwada, muka gaishe, to gashi ga zillu zawal din na yau, ya kusan ya fi tsayin hannuna. To kullum lokutan sallah abu ne wanda har yanzu a Najeriya abun mamaki, shi yasa nake kullum ina faɗi wannan magana, zan yi ta a nan. Ga wannan masallacin da kake ganin sa nan, in ba mu iya tsara al'amuranmu ba, masallacin nan ya tafi daidai da shari'a da yadda ya kamata a inganta shi, komai yana tafiya daidai, to wai tunanin za mu gyara wani abu a wajen masallaci mafarki muke yi. In dai ba mu iya gyara tsarin masallaci mu bai tafi yadda ya kamata ba, abin da ya shafi lokutan sallah, mu'amalan mu a cikin masallacin nan, abubuwa, toilet ɗinmu da kyau, komai ɗinmu, Abun nan ba mu iya gyara shi ba. Maganan za mu gyara wani wuri a waje mafarki ne, saboda duk wanda ka gan shi a nan za ga aƙidan ku iri ɗaya ne, shi yasa yake zuwa nan yayi sallah. In Izala ne Izala, in A ne A, in B ne B, ko ba haka ba? Ba ɗan ɗariƙa ba, ɗan ƙara ƙato ba, ba ɗan Shi'a ba, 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 ballantana wanda yake ba musulmi ba. To ina in mu gyara nan wurin ba, ina kake gani in muka haɗu da waɗannan aƙidu har wanda addini mu ba ɗaya ba, ta ya za mu iya mu gyara abubuwan mu? To kullum masallaci shine number one da za a gane yanayin rayuwa na al'umma daga masallaci. Wannan a takaici kenan. A sallar la'asar sai an gano zillu zawali na ranar, daga nan aje a gwada sai a gano sallar la'asar. So in mun gwada na ɗazu muna nan da shi insha Allah, kila bayan ayi sallah za mu je mu duba mu gani sai mu abun nan insha Allah. Na biyu shine magariba, ita ba ta da matsala, faduwar rana. Rana a zahiri ke kowa ya san rana, shi yasa na ce da dariƙa da Izala babu bambanci. Kowa ma duk masallatai lokaci guda in ka ji an fara kira za ka gana kira, ba maganan bayan awa ɗaya bayan kaza. Sai isha'i, shafaƙi. Faduwar rana yana da alaƙa da shafaƙi. Shi shafaƙi shi kansa kamar yadda na faɗa da alfijir ɗin rana ne, shi ma shi ke yin shafaƙi. Kamar yadda rana ita take kafin ta fito da daraja 18 haskenta ke fara shigowa duniyan nan, haka ita ma ranan akwai inda sai ta kai kafin mu daina ganin haske. Shi wannan kuma shi ma a lissafe yake. Mafi karanci a Najeriya a wasu watanni shine a samu minti 55 bayan faduwar rana shine shafaƙi ke iya bacewa, shine rana yake kaiwa point inda, amma shi ma ba a kowane lokaci ba, bai fi wata 2 zuwa 3 ba a shekara. Sauran sai an samu awa 1. Shi yasa za a ga kalandun suna ba da kusan awa 1 da wasu mintuna. Kuna gani awa 1 da minti nawa nan daga magariba zuwa isha'i? Awa 1 da minti 3 ko haka ne? Ka gani lokacin ne a shafaƙi ke bar sai rana ta kai kusan daraja 15 shine aƙalla. Sauran ƙasashen duniya sun ɗauki mazhaba, musamman kamar ƙasashen Saudiya, mazhaba ta Hanafiya. Su sun ce bayan faɗuwar rana ihmirarun fa bayadun fa sawadun shine shafaƙi ke bacewa. Bayan faɗuwar rana jajajajan nan shine ihmirarun. Bayan ihmirarun akwai bayadun, wani ɗan fari-fari tukuna. To fari-farin sai ya ɓace an samu baƙi. To shine zaka in kana wurin inda babu wuta sai kaga kusurwan duniya duk ya zama iri guda, ba za ka taɓa gane inda rana ta faɗi ba saboda wani haske. Sun ce to a lokacin ne shafaƙi ke ɓacewa. Shi yasa in kana Saudiya za ka ga daga sallan magariba, kiran magariba, sai ka samu awa 1 da minti 30 kafin a kira sallah. In kana Dubai haka, in kana Egypt haka, duk sauran ƙasashen Larabawa sun yi adopting in mazhaban Hanafiya. Shi yasa za ka ga su yi sai da azumi Saudi sai su ƙara awa 2 daga faduwar rana, kiran magariba zuwa isha'i, sai a yi awa 2. Sauran za ka ga minti 90 ne, awa 1 da minti 30. An gane wannan? Mu kuma Malikiya suka ce a'a, ai ashafaqu aka ce, shafaq kuma shine alhumra wanda yake wanzuwa bayan faduwar rana, da ya ɓace kawai shi kenan. Shi yasa ko application kake da shi, in za ka yi setting ɗin shi dole sai ka samo mazhaban da za ka sa shi, don akwai inda za ka zaɓa mazhaba, ko za ka ga Shafi'i, Hanafi ko kuma standard. To in ka zaɓi Hanafi, to shi yasa sai ya ga agogon nan ya kira sallah, kai naka da saura, saboda abun da ka zaɓa. Shi yasa zaɓen abun da ya kamata yana da muhimmanci. Sai ga a ni nawa ba daban ne da na mutane, sai ka koma can setting ɗin naka, prayer time, sai ka zo ka duba inda za ka zaɓi mazhaban da za ka yi amfani da ita a naka application ɗin. Ana ganewa? Za ka ga akwai standard, akwai Maliki, akwai Hambali, akwai Shafi'i, akwai Hanafi, sai ka zaɓa. To shine sai baka daidai da wanda kake adapting a irin wannan. An gane wannan? Yana da muhimmanci sanin wannan. Ba haka ba sai ga mutum ya zaɓi ko ƙiblansa ba zai daidai ba, saboda coordinate ɗin da yake da kila shi yana reading ɗin Pakistan, kai kuma kana Najeriya. Kana sa ƙibla sai baka wani abu daban, bai gane inda kake ba. Shi GPS ɗin naka na wannan handset ɗin da kake da shi, dole sai ka gano wani duniya kake. Shi ɗin kwakwalwarsa sai ya gane kana Jimeta Yola, to sai ya gano ya tracing inda Saudi ke, sai ya kalla maka. To sai ka zaɓi duk wayannan abubuwa. An gane wannan? Abu na ƙarshe shi isha'i shafaƙi ne. Shafaƙi kuma Kaman kana cikin gari baka iya gane shi sai ka fita waje. Shi yasa na ce akwai pictures da zan nuna a wannan abun nan ɗin domin wurare da muke zuwa. A taƙaice wannan shine abin da ya shafi lokutan sallah. Ilimi ne mai zaman kansa da ya kamata a je a neme shi. Za ka ga mafi yawa ladanai na ƙasashen da suke ba addini muhimmanci, kafin a ɗauki liman masallaci, musamman manyan masallaci, kaga haram ɗin nan na Makka ko na Madina, sai ya san abin da ya shafi lokutan sallah. Ban manta ba, a zamanmu da muka yi a Madina, a kowace ƙarshen wata in kai sallah a nan rauda ɗin nan ƙarƙashin kasun masu kiran sallah suna sama, in dai ka zo ƙarshen wuta za ka samu feji ɗaya na lokutan sallan na watan da za a shiga. Ɗaya daga cikin ladanan ke bugawa domin masani ne ga wannan fanni, sai ya bugo, monthly yake yi, sai dinga rarrabawa. Na saba karɓa ɗaya, biyu, uku kullum. In wata ya ƙare na kan bi sai in je in karɓa sai in aje. Masani ne ga wannan ilimi. Wani ya taɓa yin mistake cikin ladanai. Akwai malaminmu da ya karantar da mu hadisi, ana kiran shi Abdul Aziz Al-Bu'aimi, ya ba mu labari ce malami ya yi wani mistake a cikin ladanan, ya kira sallah ya rage minti 1. Misali, maimakon ya kira ƙarfe 6, sai ya kira ƙarfe 6 saura minti 1. Ga minti 1 ya rage ko? Abinda aka masa, aka dakatar da shi kiran sallah na sati 2. Aka yanke albashinsa na wannan watan, aka haramta masa kiran wannan sallan har ya ƙare ladancinsa, domin a nuna masa muhimmancin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ka je ka ga masallatanmu, ban san nan ba, ka je Kaduna. Wallahi a yau a Kaduna akwai wanda za su yi sallar la'asar 4 saura kwata a Kaduna, sai bayan 4 da wani abu ai. Ka je Sokoto, abu yana ƙara worst. Na kwana a Sokoto kwanaki. A ran da na kwana a Sokoto, ya kamata a kira sallah ƙarfe 5 da minti 41 na asubahi. 5 da minti 10 an kira sallah, har an gama sallah kafin 5 da rabi. An ƙara, an fita masallaci, an ƙara gaba. Mun rubuta takarda, mun zauna da sultan, mun zauna da gwamnan Sokoto, mun bashi. Abun mamaki, muna meeting da gwamna, muna gaya masa ga abin da ke faruwa. La'asar lokacin, la'asar a ranar ya kamata sai ƙarfe 3 da minti 53 a Sokoto. Sai gashi 3 da rabi da wajen minti 7 ana kiran sallah a Government House. Ce to gwamna, gashi maganan da muke faɗi. Kaga ga wannan abu, irin mutanen da suke ɗaukar lokutan sallah a haka. To idan aka zo ganin wata fa, me kake tunani? Yanzu in ka je ka tambayi ladan ɗin nan, ladan tsakaninka da Allah, me ka gani ka kira mana sallan nan? Kuma abun mamaki, duk masallacin da ka je sai ka samu kalandu. Wani masallaci da muka taɓa zuwa an kira sallah, ai sallah tuntuni, kalandu uku. Akwai ta timing chapter, akwai timing committee, akwai ta kwamitin shari'a ta Kano, suna da kalanda babba haka suna yin ta. A Kaduna amma suna yin ta guda uku duka, har an sallame abin da aka rubuta a kalandun nan sai bai ce to wanda ya yi sallah a yanzu bai sallah ba. Mu kusan uku muka zo, wasu suna waje. Bayan mun gama sai suka je wani babban mutum, wani tsoho ya fita, ce eh, shi yasa kullum muke ta kunutu, muke ta addu'a, Allah bai karɓa, shi sallan ma ba ta karbuwa. Maganarsa gaskiya ne wallahi. Duk wanda ya sallah da kabbaran harrama kawai, kai Allahu akbar, ba tare da kana da yaƙini lokacin sallah yayi ba, malamai sun ce sallan nan babu ita, saboda daga cikin shuruɗus salati shine dukhulul waqti. Ban gane, wani abu ne mai girma, ba abin da ya kamata a yi wasa da shi ba. Amma ka zo arewa ka ga yadda ake wasa da izgili da addini. Wasu malamai sai ce sun gamsu yanzu lokaci ba zai yi ba kaman a Kaduna su Kano, in kai can ƙasa sai 4, amma za mu kira ne sai mu jira lokaci yayi, daga nan mu tada sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me ma'anan kiran sallah? I'lamun ne li dukhuli waqti as-salat. Hadisin Malik bin Huwairith radiyallahu anhu yana cikin Buhari, ce mun zo wajen Annabi mun kwana 20, Annabi sai ga kaman mun kosa, sai ce to ku koma gidajenku, garuruwanku, ku karantar da mutane al'umma addini. Sai ce idza hadaratis salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum thumma liya'ummakum akbarukum. Ce idan lokacin sallah yayi sai ɗayan ku ya kira sallah. Kenan kiran sallah ba a yin ta sai an tabbata lokaci yayi, domin sanarwa ne cewa lokaci yayi. Misali magariba, me yasa ba a mata wannan shishshigi? Saura minti 5 rana ta faɗi ka kira sallah. Mai azumi ya zo ya yi buɗe baki da dabinonsa da ruwa, ya aikata sunnan nan. Me sunan azuminsa? Batil. Wa ya sa shi? Ladan. Da sauran mutane da suke ji ana kira ba sa magana, duk suna da ciki a ciki. Dole man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman.
Wannan shine babban abu. Karfe nawa yanzu? To sai mu koma ganin wata, tuna da alaƙa da juna dukkan su. Mu kunna mana wannan abin nan ɗin, lokutan sallah da ganin wata, kamar yadda da abin da ya shafi wata duka, kamar yadda na faɗa, rana da wata ne. Allah a cikin Alƙur'ani maɗaukin sarki ya kawo ash-shamsu wal qamaru, ash-shamsu wal qamaru a jere haka kusan wurare 15 a cikin Alƙur'ani domin nuna maka muhimmancin abubuwa. An fahimci wannan? Shi yasa dan a aya suratu Yunus din, wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila, su li ta'lamu adada as-sinina wal hisabi ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi, illa bil haqqi. Malamai su yi sharhi masu yawa akan wannan. Na'am. A wata shi ma dan uwan rana ne. Mun ce manzila duka inda wannan wata yake sauka nan ne me shi ma rana ita take sauka. Shine Allah ya hada su shi wa qaddarahu manazila, الشمس والقمر بحسبان والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض تشي منها أربعة حرم. Duka Allah yana nuna mana muhimmancin ganin wato abin da ya shafi tafiya wata a cikin Alƙur'ani mai girma. A misali, akwai hotuna nan a inda muke zuwa neman wata ne nike so a ga yanayin da nike ta faɗi abin nan ɗin. Mu fara daga wannan mu gani. Mun ga gashi nan, zai iya yin duhu fiye da haka. Rana ta kusa faɗuwa. Za ka ga nan kana gani inda sama ta haɗe da ƙasa bai yi.
الله